Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa daidai wannan lokaci. Yau muna 9 ga watan Afrilun shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 30 ga watan Ramadan shekara ta 1445 bayan jirafiyan halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. To suna na Yaya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. 'Yan Najeriya sun makale a Dubai. Wasu 'yan Najeriya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato Dubai, sun koka kan yadda hukumomin daular suka ƙi sabunta musu bizar zama a ƙasar da kuma aiki, lamarin da suka ce ya jefa su cikin ƙunci. Mutanen sun ce lamarin ya sa sun yi asarar dukiyoyi tare da rasa ayyukansu a ƙasar ta Dubai. Wasu daga cikin 'yan Najeriya da ke zaune a haɗaɗɗiyar Daular Larabawan sun ce ɗaruruwan 'yan Najeriya ne suka rasa ayyukansu yayin da ake ƙyamar ɗaukar su aiki ko sabunta masa takardar bizar zama a ƙasar. Ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya shafa ya ce dukkanin wani mai fasfo ɗin Najeriya da bizarsa ta ƙare baya iya sake samun aiki, gwamnati ta hana su sabunta bizar su. Hakan ya fi komai damun mu, saboda ko da babu sana'a, idan akwai biza za ka shiga ka fita a lokacin da kake buƙata. Haka zalika shi ma wani da ke sana'ar shirya tafiye-tafiye ya bayyana wa manema labarai cewa hakan ya shafi kasuwancinsu, lamarin da ya sa suka rufe shagunansu. Jaridar BBC ta yi ƙoƙarin jin ta bakin ministan harkokin ƙasashen wajen Najeriya Yusuf Maitama Tuggar kan wannan batu, amma hakan ya ci tura sakamakon rashin dawo da amsar gajeren saƙon da suka aika masa da kuma irin kiran wayar da aka yi masa. A baya-bayan nan dai wasu daga cikin jaridun Najeriya sun rawaito ministan harkokin wajen na Najeriya na bayar da tabbaci ga 'yan Najeriya da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawan, ya ce an kusa cimma matsaya kan lamarin. Tun a shekara ta 2021 ne gwamnatin Najeriya ta da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka shiga takun saƙar diflomasiya kan rabon harkar sufurin jirgin sama da ta haramta wa 'yan Najeriya zuwa ƙasar. Dukkanin ƙasashen biyu sun yi takon gaba kwan baya tun lokacin cutar corona, inda suka yi samun saɓani kan wasu ƙa'idojin tafiye-tafiye. Ko a watan Satumbar bara sai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai wata ziyara daular a yunƙurin ganin an sami daidaito kan saɓanin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sannan ya sake koma a watan Disambar bara don halartar taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ya haɗu da hukumomin haɗaɗɗiyar Daular Larabawan kan saɓanin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To idan muka ƙetara fagen wasanni ko, za ku ji cewa ƙungiyoyin gasar Saudiyya za su ƙara ƙwallafa ransu akan Mohamed Salah a wannan bazara, inda Liverpool da Al Ittihad za ta taya ɗan gaban na Liverpool da ɗan Masar mai shekara 31 fam miliyan 70. Chelsea na neman yi wa abokanan gogayyarta shiga sauri ta sai ɗan gaban Athletic Bilbao Nico Williams na Spaniya mai shekara 21 tun ma kafin a buɗe kasuwar wasa. Tun ma kafin a buɗe kasuwar 'yan wasan. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa dare idan Allah kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.